Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wacce kuka fi sani da Fati Slow Motion. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Although dai kowa dai ya gan inda nake ya san cewan ba wai a gida ma nake ba, ma a Kano nake ba, ina wurin aiki ne. Na haɗu da wani abu da ya tayar min da hankali, ya tayar min da hankali, ya tayar min da hankali matuƙa gaya. Wallahi maganan nan da zan yi ba wai sun taru sun zama ɗaya ba ne, ba taruwa suka yi suka zama ɗaya ba, ban yi musu kuɗin goro ba. Wallahi a duk inda ake akwai na Allah, akwai na Allah, akwai na Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wasu suna ɓata wasu. Wata yarinya ce ta zo gurina take gaya min wani mofol ne yake son ta, take son shi. Ba 'yar garin ba ce, zuwa take yi gurin shi. Duk lokacin da aka ce yau ta wayi gari ta zo wajen shi, tun za ka ga ta cire kuɗi a account ɗinta tana ciyar da su. Ba wai fa ba shi da shi ba ne, saboda son da take yi masa take mai wa'innan abubuwan don ya so ta, shi kuma ashe son da yake mata ba tsakanin shi da Allah yake son ta ba. Sai ya kasance a kwana biyu a rayuwar da suke yi a wannan ƙauyen ita da shi. Kwana, ina ji bai dai wuce ko ta ce min kwana ko 18 ne ko kwana nawa ne, sun ci wai 24,000 da ita. Duk wanda zai turo mata da kuɗi sai ta ce wai a tura mata ta account ɗin shi, maimakon a tura ta account ɗinta. Sai ta rasa ita me ake siya da shi, ta rasa menene, ta rasa menene. So ashe ya ma kuma still yana tare da wata yarinya again. A ƙarshe sai ranar sai ta ce bari ta gwada wani abu guda ɗaya. Sai ta ce ba ta da kuɗi. Da ta ce ba ta da kuɗi, ya san password ɗinta na wayarta. Sai ya buɗe password ɗin wayarta. Sai ya duba account ɗinta. Sai ya ga akwai kuɗi a account ɗinta. Tun daga wannan ranar da ya buɗe ya ga cewan akwai kuɗi a cikin account ɗinta. A ranan da daddare sai da ya kama ta da wannan belt ɗin nan nasu na mofalawa, ya yi mata dukan tsiya, ya faffasa mata jiki. Da ƙyar maƙotansa, neighbors ɗinsu, suka ƙwace ta. Sai ya rufe ɗakin, sai ya ce ba za ta kwana a cikin ɗakin ba. Ba ta san kowa a garin ba. A daidai wannan lokacin yadda dai take gaya min, kusan ƙarfe 2 na dare ya yi mata wannan abun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'aikata, ba na ce halinku ya zama ɗaya ba ne, ba zai yiwu a ce halinku duk iri ɗaya ba ne, amma masu yin irin wannan halin bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba ku rinƙa cin zarafin 'ya'ya mata. Kar ku manta, mata su suka haife ku. Duk da wannan abin da i ma yarinyar nan, yarinyar nan take gaya min ta ce wallahi duk abin da i mata wai bai ɓata mata rai ba. A daren nan bayan ya mata wannan jina-jina.
Sannan sai ta zo ta bi shi kuma tana ta ba shi haƙuri, tana ta ba shi haƙuri. Yau har ta kwana a cikin ɗakinsa. Tun daga wannan ranar sai cin mutunci ya shiga tsakaninta da shi. Ya ce mata karuwa, ya ce mata fasika. Bayan a yadda yarinyar take gaya min, matarsa da yake aure ya baro ta, ita ce asalin fasika. Saboda da aurenta tana neman maza, da aurenta tana lesbianism. Amma yana kallon wata, wai yana ce mata karuwa, yana ce mata fasika duka. In taƙaice muku magana, yarinyar nan ya yi kwana ɗai-ɗai-ɗai, kwana 2 bai ba ta abinci ba. Sai ta ce, to ba ni kuɗin mota in koma gidanmu, garinmu. Abin da ya buɗe baki sai ya ce mata ba shi da kuɗi, ba kuma shi da yadda zai yi. Sai ta ce, to yanzu ya kake so a yi? Sai cewa ya yi, eh, a ƙauyen nan kyakkyawa ce ke. Akwai wanda zai iya neman ki ya ba ki 5,000, akwai wanda zai iya neman ki ya ɗauki 3,000 ya ba ki, akwai wanda ma zai neme ki ya ba ki 1,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai bawan Allah, na san kana bibiyan abubuwan da nake yi duk a channel ɗina, a yadda aka bani labari. Kuma kai supporters ɗina ne, supporters ɗina ne kai. Dan da aka ban labari, na ɗan duba wani abu a YouTube ɗina, akwai comment ɗinka da na ɗan gaggani. Kar ka manta, akwai faɗar Ubangiji, kama tadinu tudanu, abin da ka yi sai fa an maka. A tarihin kama da na ji, kaf 'ya'yanka biyar da ka haifa, ba ka da ɗa namiji ko ɗaya. Dukkansu 'ya'ya mata biyar Allah ya baka. Ba ka tsoron Allah yi wa 'ya'ya sakayya a kan abin da kake yi? Ba ka tsoro? In ma ba ka tsoron wannan, ba ka tunanin ran da za ka koma ga Rabbi samawati? Ba ka tsoron ran da za ka koma ga Rabbi samawati? Ba ka tsoron Allah? Bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Yau ba ciwo, ba komai, sai dai ka ga ɗan uwanka ya yanke jiki, ya faɗi, ya mutu. To, a misali, yanzu yadda kake da 'ya'ya biyar ɗin nan, yau aikinku, in kun fita aiki, ba lallai ba ne ku dawo. Ta iya yiwuwa ku dawo, ta iya yiwuwa ba za ku dawo ba. Ba ka tunanin 'ya'yan da ka haifa wani ya zo ya lalata maka 'ya'ya sakamakon abin da kai a baya ba ka aikata abin arziki ba. Tsakani da Allah, ka lalata rayuwar yarinyar mutane, ga ta 'yar ƙaramar yarinyar, ka lalata ta.
Ka lalata rayuwarta. Ba ka tunanin a yi wa 'yarka haka? Fi sabilillahi. Ba ka tsoron a yi wa 'yarka haka? Yanzu 'yarka aka yi wa haka, ya za ka ji a cikin ranka? Ya za ka ji a cikin ranka yau in 'yarka aka yi wa haka? Ni ban ce halinku ya zama ɗaya ba, amma abin ya min ciwo a rayuwa ta duniya saboda ni ma mace ce. Ni ma mace ce kuma dole zai min ciwo. Yarinyar, abin da ya sa ba zan, yanzu maganan da nake yi muku, yarinyar nan ina tare da ita, a kusa da ni take, amma ba zai yiwu in saka muku ita ba. Ba zai yiwu in nuna muku ita ba, na cuce ta in dai na nuna muku ita. Amma zan iya saka muku voice ɗinta a bidiyon nan da nake yi. In mun je ƙarshe, in Allah ya so ya yarda, zan sa muku voice ɗin yarinyar nan. Za ku ji abubuwan da yaron nan ya yi mata. Ya cuci yarinyar nan. Da ta zo gurina ma inda nake aiki, breakfast ɗin da na yi na rage, yarinyar kawai sai ta ɗauka tana ci. Abincin da na ci na rage, abincin da na ci ni na rage, yarinyar ta ɗauka tana ci. Na ce, "Me ya faru haka?" Ta ce bai ba ta abinci, yau kwanan ta 2 ba ta ci komai ba. Na ce, "To me amfanin kuɗin da yake account ɗinki?" Sai cewa tayi wallahi ba ta taho da ATM ɗinta ba kuma ba ta iya transfer ba. Abin da ya faru da yarinyar nan kenan. Hankalina ya tashi. Kuma bayan haka, yarinyar nan ta ce min a rana bai neme ta ba, sai ya neme ta sau biyar, sau shida. Ko matarsa ta sunnar Annabi Muhammadu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai mata haka ba. Ga ta yarinyar ƙarama ba yanda take. Dan ni da ta gaya min ma na kalle ta, na kuma kallon ta, na ce, "To ya kike?" Ta ce haka take, ko tana so ko ba ta so haka dole za ta yi saboda tana son shi. At long last yanzu dai maganar da nake gaya muku, ya kwashi kayan yarinyar ya watsa waje. Ya kwashi kayan yarinyar ya watsa waje. Kuma an turo da alert na kuɗi, ta bayar da numbansa. An turo naira dubu ko 40 ne aka tura ma yarinyar. Ya ce bai shigo ba. Kuma an tura ma da yarinyar da wannan ɗin alert ɗin gashi. So ni abin da na yi mai ta ƙoƙari dai kawai a kai, na karɓa na tura masa ta WhatsApp, na ce ga shaida na alert da aka, ga na kuɗi da aka turo. Don haka ya ba ta kuɗin, ya ba ta kuɗinta kawai. Tunda baya yi da ita, ya ba ta kuɗin. So sai muke magana da shi ta waya, sai na ji wata yarinya sai take cewa wai ita wadda take maganan ta zo da kanta ta karɓa mata kuɗin, ba za a bayar ba. Na ce mata ki yi haƙuri baiwar Allah, ni sulhu nake so, bana son tashin hankali. Ki yi haƙuri, ke ma mace ce, hakan ke ma zai iya kasancewa a kanki. Sai ta ce haka ita ba zai kasance a kanta ba. Na ce ki yi haƙuri, ki ma yarinyar nan fighting ya ba ta dai kuɗinta. So sai ta kama zagina.
Da ta kama zagina. So abin ya min ciwo, ba wai bai min ciwo ba. A yadda kowa dai ina tunanin ya sani, ana tunanin cewa ni ina da faɗa, ina da rigima, bana barin takwana ko da an yi min. So to ba yadda zan yi, dole na ne. Wannan ya zama dole in yi haƙuri a kai saboda ni na saka kaina a ciki, kuma taimako ne. Taimako ne wannan har ga Rabbi samawati ne niyyar zan yi ma ita wannan yarinya. So don girman Allah, don girman Annabi Muhammad Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, maza, ku rinƙa sanin darajar mata. Mace uwa ce. Duk namijin da ka gani a duniya, wallahi ba shi ya haifi kanshi ba, mace ce ta haife shi. Duk namijin da ka gani a duniya, wallahi mace ce ta haife shi, ba shi ya haifi kanshi ba. Akwai wani, ina ji wani mutum ne ya ce ya ɗauki mahaifiyarsa daga wata ƙasa, a ka ya ɗauke ta, ya biya ta ina da ita, ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya da ita, ya zagaya da ita. Shi yana tunanin cewa ya biya hakkin haihuwar da ta yi masa. Sai wani sahabin Annabi sai ya ce, nishin naƙuda ɗaya da ta yi baka ma biya ba. Idan za ka ɗauki mahaifiyarka a bayanka, ka zagaye duniyan nan kaf da ita, daga nan ka zarce Ka'aba da ita, baka biya ta ba. Baka biya ta nishin naƙudar da ta yi ta haife ka ba. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron haɗuwarka da Ubangiji. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ba dan wannan ranar kowa yana ta kansa ba, da zan ce akwai kallo. Amma wanda Ubangiji Allah i bawa, za su yi kallon, za su yi kallon. Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana zunubanmu. Ubangiji Allah, ka yafe mana zunubanmu. Ubangiji Allah, ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Ubangiji Allah, ka sa ranar da za mu dawo gare ka ta zamo rana mafi farin ciki a gare mu. Ubangiji Allah, ka ba wa ƙasanmu zaman lafiya. Ubangiji Allah, ka shiryi mazajenmu da matayenmu. Allah, ka shirye mu gabaki ɗayanmu. Wannan bidiyo wanda na yi a kan shi, wallahi Allah ya sani, yana bibiya, ya sani. Kai ƙoƙari ka gyara. Nobody is perfect, only God is perfect. Ni da kuke gani, ni wallahi Allah, ni ban ce muku ni mai gaskiya ba ce. Ni kuma ba shaidar ɗan adam nake nema ba, shaidar Allah nake nema. Shaidar Allah nake nema, ni ba na neman shaidar ɗan adam. Idan ɗan adam 100,000 nawa za su zage ni, ba zai taɓa damuna ba. Shaidar Allah nake nema da soyayyar Annabi Muhammad Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Kawai ita nake nema a rayuwata ta duniya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammad Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka nasar da zuciyarmu da ƙaunar Annabi Muhammad Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji Allah, ka sa kalmar mu ta ƙarshe a duniya ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Astaghfirullah wa atubu ilaik. Na bar ku lafiya.